بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake zuwa ya haɗa mu a wannan lokaci. Bisa al'ada dama idan mun zo akan ɗan yi faɗakarwa. So na daɗe da zuwa, to amma dai yake gobe zan tafi, na ga ya kamata a ce mun ɗan faɗakar akan wasu abubuwa. Abubuwan da za mu yi magana a kansu shine wato anwa'ul a'malu salihat, wasu nau'o'in ayyuka nagartattu da kuma sakamakon da suke haifarwa, wato idan ɗan adam ya aikata su. Suna haifar da sakamako a wannan duniya, suna haifar da sakamako kuma wato a lahirar ɗan adam. Kuma ayyuka ne waɗanda wani lokaci sun haɗa jikin ɗan adam, wani lokacin kuma ayyukan sun haɗa harshe ne kawai, wani lokacin kuma wato sun haɗa duka guda biyu gaba ɗaya, wani lokacin kuma ayyukan da kuɗi ake yin su. Waɗannan irin ayyuka suna da sauƙi, amma suna da nauyi a mizanin ɗan adam. Saboda haka muke son mu ja hankalin mutane akan waɗannan ayyukan. Cikin abubuwan da za mu ambata suna da ɗan yawa, amma ko da ɗaya ka samu ka riƙe kuma kake aiki da shi, to ana tsammanin nau'o'in sakamako da za a samu a cikin ayyukan za su iya riskanka da wannan tsammani insha Allah. Nassin Qur'ani ma abin da ya ambata cewa yayi, wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'min, wanda ya aikata min as-salihati daga cikin ayyuka nagartattu. Ba a cewa duk ayyuka nagartattu zaka iya yin su gaba ɗaya. Ubangiji ya ce wanda ya aikata wasu daga cikinsu, wa huwa mu'minun, yana da imani, fala kufrana li sa'ihi. Ubangiji ya ce ba za mu kankare masa wannan aikin ba, za mu ba shi ladansa. Bukatar shi ne waɗannan ayyuka in an ambace su, za mu ambaci kuma abubuwan da suke sama ma ɗan adam a wannan duniya da kuma lahirarsa. Shi yasa ma taken maganar namu ya zama cewa nagartattun ayyuka da abun da suke samar ma ɗan adam a rayuwarsa ta duniya da kuma lahirarsa. Abu na farko, aiki ne kamar ba aiki ba, amma aiki ne kuma mai ƙarfin gaske ko mai wahalar gaske. Shine al'imanu billah, wato imani da Allah. Shi imani wani abu ne wanda yake kulle a zuciyar ɗan adam, kuma gaban ɗan adam suke bayyana shi a fili. Imani shine gaskata Allah Tabaraka wa ta'ala da abin da ya ba da labari Da abin da ya faɗi na harkar duniyarka, na harkar mutuwa, na harkar rayuwarka, na harkar koma makomarka, da zaman kabari, da tashinka gaban Allah, da hisabi. Dole ka gaskata wannan. Wannan shine yarda da Allah Tabaraka wa ta'ala da gaskata shi. So akwai kuma abubuwan da suke tattare da shi wanda Allah ya yi su domin su zamanto sun ƙarfafi wannan jagoranci na imani a cikin zuciyar ɗan adam. Da haka yarda da Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine tushe ga dukkan wani abin da ɗan adam zai aikata. Idan babu imani, to kusan duk abin da ɗan adam zai aikata ba zai masa amfani ba. Kana bacci, kana cin abinci, kana sa sutura, abin da yasa ake baka lada a kansu don buƙatar ka ta kanka. Allah ya sa ya baka lada a kai ba don komai ba saboda imanin da kai da shi. Domin akwai wanda bai yarda da Allah ba, yana kafircinsa, yana ci, yana sha, yana bacci, yana tafiya, amma dai ba za a ba shi lada ba. Kenan imani shine goal na karɓan dukkan wani aiki wanda ɗan adam zai yi a bayan ƙasa. Da wannan imani ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake sakanka masa, in yi bacci ya ba shi lada, in yi tafiya ya ba shi lada, in ya ci abinci ya ba shi lada, idan ya kwanta a ba shi lada, in ya sadu da iyalin shi ma a ba shi lada, in ya samu kuɗi akan hanyar da ya kamata a ba shi lada, in ya aiki a ba shi lada, in ya sallah a ba shi lada. Duka imani ne yake jawo. Shi yasa Ubangiji ya ce wa man ya'mal min as-salihat, wanda ya aikata daga nagartattun ayyuka, sai ya ce wa huwa mu'min, amma yana fa da imani. Idan babu imani to wannan abu ba zai yi ba. Za ka samu wani wanda ba musulmi ba ne, kila ya ciyar da abinci, kila ya taimaki marasa lafiya, kila ya duk abin da za a yi, amma ba zai iya ba shi lada ba saboda rasa imaninsa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wataƙila yana da imani ne da wasu abubuwa wanda ba Allah ba. So wannan shine abu na farko, shi yasa muka ce aiki ne kamar ba aiki ba. Shine gaskatawa a cikin zuciya, ka yarda da Allah Tabaraka wa ta'ala da abin da ya faɗi, sannan dukkan abubuwa da za su biyo baya su biyo baya akan wannan gaskatawar. Wannan shi yake sa a baka sakamako akan wannan abin da kai. Abu na biyu daga cikin nau'o'in ayyuka nagartattu shine as-salah, wato ita ce sallah. Sallah wata aba ce wacce Allah ya fi son ta duk cikin ibadun da ya ɗora wa mutane. Babu kuma abin da yake kusanta ɗan adam ga Allah kamar sallah. Idan kana son ka gana da Ubangiji, ko lokacin farilla ne ko ba lokacin farilla ba ne, ka yi alwala, ka sallaci ko da raka'a guda biyu ne ka sallame. To wannan 'yan mintocin da za ka yi, ba wasu mintoci da kake da su a duniya wanda suke kai ka kusa da Allah kamar waɗannan mintocin. Ko karanta Alƙur'ani baya kai ka kusa da Ubangiji kamar yadda sallah take kai ka kusa da Ubangiji. Saboda ƙaunar da Allah yake yi ma sallah, shi yasa da ya tashi shar'anta ta, yasa aka ɗauko annabi ya ce a zo da shi fadar Ubangiji. Ba za a aika Jibrilu ya zama ɗan aika ne zai kai saƙon ba, saboda girman sallah. Aka ɗauke shi aka yi Isra'i da shi, aka tafi da shi, aka kuma gana da shi, Ubangiji ya gana da shi, ya ce masa ga sallah. Ba mala'ika Jibrilu, shi ma labari aka ba shi cewa ga abin da Allah ya ce a yi, saboda ƙaunar da Allah yake yi ma sallah. Saboda haka duk bawan da yake yin sallah akan kuma lokaci, kuma ya ba da ita akan yadda ya kamata, to wannan idan ka ga sallah bata hana shi zunubi ba, to kusan kamar bata yiwu yadda ya kamata ba. Amma sallah komai da ka sani za ta maka, ita ce tattalin arzikinka, ita ce zaman lafiyarka da Ubangiji, ita ce samun lafiyarka. A cikinta ne aka shar'anta samun tsarki. Ɗan adam in ya fi tsari ya wanke, in ya bayan gida ya wanke, in yana da janaba ya wanke, saboda zai gana da babba shine Allah. Ya saka riga mai kyau, ya yi duk abin da ya kamata ya yi, ya yi.
A cikinta ne ake ba wa mutum lafiya, ya yi sunkuya, ya ruku'i, ya tsaya, ya sara ma Ubangiji, ya ɗaga hannu, ya sara, ya sunkuya, ya tafi ƙasa, ya faɗi, har yadda ka ga masu training suke yi don a baka lafiya. Sallah duk tana kunshe da waɗannan abubuwa ɗin, saboda Allah ya shar'anta ta don ta amfani ɗan adam a cikin jikinsa, banda daraja da za ta jawo masa a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. So ita ce ta farko wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta kuma ya kusantar da ɗan adam da ita. Abu na uku, wanda ita wannan ibadar ta shafi kuɗi, ta shafi jiki, ta shafi imani, duka ɓangarorin guda uku ta haɗa. A cikin nau'in amalu salihat akwai hajji, wanda Allah ya ce in an yi shi mabrur bai da sakamako wato sai shiga aljanna. Ana cewa hajjul mabrur laysa lahul jaza illa aljanna. Hajji mabrur bai da wani sakamako sai sakamako da aljanna kawai. Wanda bai samu dama ba, muna masa addu'ar Allah Ubangiji ya samu dama ya bashi ya je ya sauke wannan. Kuma wata ibada ce wadda ƙiri-ƙiri Allah ya turo Jibrilu, kamar yadda mai Ahkamul Qur'an na Abubakar Jassas ya yi magana, ya ce Allah ya turo annabi, ya ɗauki ai Jibrilu ya ɗauki annabi, suka zagaya, aka je ɗawafi aka yi, aka je sa'ayi aka yi, aka tafi Mina aka yi, aka je Arfa aka yi, aka tafi ina ne duka. Ya gama sai Jibrilu yake ce masa fa innaka ala irsi abika Ibrahim, ya ce kana kan gadon babanka Annabi Ibrahim. Wannan ibada ce wacce take kunshe da gafara, take kunshe da kuɗi, take kunshe da jiki da gajiya da komai. Nau'i ne daga cikin ayyuka nagartattu. Mun kawo shi a wannan babin, amma dai duk da cewa ba a mahallinsa muke magana ba, amma dai tunda muna ƙirga anwa'ul a'malu salihat, ayyuka nagartattu, to yana daga ciki. Abu na huɗu shine birrul walidai, wato biyayya ga mahaifa. Allah ya sa ka iyaye a musu biyayya, a girmama su, a daraja su, a bi umarninsu, saboda abu ɗaya da Ubangiji ya rataya a cikin kan iyaye, da kuma abu ɗaya da ya saka har yanzu na biyu, wanda shi kuma ba a buƙatar ka same shi. Ana buƙatar ka samu yardar Allah. Duk wanda yake son yardar Allah ya samu yarda ta mahaifa. Duk wanda ya samu yardar mahaifansa sun yarda da shi, kuma ba a samun yardar su sai ta hanyar yi musu birrul walidai, sai ta hanyar kyautata musu. Wanda duk ya yarda uban iyayensa suka yarda da shi, to Allah ya ce na saka yarda ta a kansa saboda sanadiyar yardar iyayen da suka yi masa. Akasin haka kuma shine wanda duk iyayensa suka yi fushi da shi, to ni ma na yi fushi da shi saboda na rataye fushina akan fushin da iyayensa suke. Aiki ne wanda ake tawassuli da shi kuma a samu duniya kuma a samu lahira. Idan ɗan adam yana son neman kuɗi, kar ya fita ba tare da izinin iyayensa ba. Idan ɗan adam zai tafi neman ilimi, kada ya tafi neman ilimi ba tare da izinin iyayensa ba. Duk inda za ka shiga a duniya, to ka shiga da izinin iyayenka, to za ka samu yardar Ubangiji, kuma za ka ga ƙofofi suna buɗe maka. Abin da ake kallonsa da tsanani sai ya zama maka da sauƙi saboda samun yardar iyaye. Da yawa wasu 'ya'ya suna kasassaba da garaje, sukan yi gaban kansu, wanda kuma amin a daga cikin ladubba na iyaye shine cewa ko fita za ka yi yawo, ka ce musu ka fita yawo, don watakila baban ko uwar ta ce Allah ya kiyaye hanya, wannan addu'ar za ka amsa, za ka same ta. Amma in an neme ka an rasa, aka ce ina wane, sai aka ce ai ya tafi, ta ce kai. To ita kalmar kai ɗin ma wata matsala ce da mahaifiya take faɗa, ko wata matsala ce da mahaifi yake faɗa, saboda kenan kai bai ji daɗi ba, kai amma dai ba haka ya kamata. To wannan abun watakila ya zame maka wata matsala a cikin rayuwa. Saboda haka shi yasa Allah ya wajabta bayan haƙƙinsa, sai ya wajabta cewa a bi iyaye. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iya, sai ya ce wa bil walidaini ihsana, su iyaye wato a kyautata musu.
Sannan kuma Ubangiji ya hukunta shi kadai za a bautata masa. A cikin bautar iyaye, a cikin kyautata ma iyaye, wato akwai samun yardar Ubangiji. A cikin saba musu akwai samun fushin Allah. Abu na biyar wadda shi ba za a ce ya gushe ba, amma wani nau'insa ya gushe a cikin wannan al'umma, amma kuma akwai wasu nau'o'insa da suka rage a cikin al'umma. Shi wannan abun shi ne jihad fi sabilillah. Ana cewa jihadi dan Allah. Kaga yanzu jihadi na takobi da ake fita a ja daga kusan babu shi za a iya cewa. Amma akwai jihadun nafsi wadda mutum zai yaƙi ransa da kansa, ya hana ta aikin sabo, ya ɗora ta akan daidai, ya tarbiyyantar da ita akan abin da ba ta so in Allah yana son wannan abun. Saboda ita kanta rai sai ka yaƙe ta, ka yi jihadi a kanta, ta iya hana ka aikin sabo, wato ka hana ta inda duk take so, kamar yadda Ubangiji ya faɗa, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wanda duk ya ji tsoron tsayawa gaba gare mu yayi bayani, in ji Allah, za ka yi bayani na duk abin da kai a wannan rayuwar duniyar. Wanda ya ji tsoron ya zo ya tsaya gaban mu ya jawabi, ya sa ya hana ransa abin da take so, ya yaƙe ta kenan, ya ɗora ta akan bin Allah. To wannan Allah ya ce aljanna ita ce makomarsa. Na haka akwai anwa'ul jihad, shi ma kamar neman ilimi, ka tafi neman ilimi, shi ma ana kallon sa matsayin nau'i ne na jihad. Ka hana ranka sabo, ita ma nau'i ne na jihad. Amma jihadin da ake magana da takobi, wannan kusan yanzu za mu iya cewa kamar babu shi, kuma ba wai babu shi ba, ba a yin sa ne za mu iya cewa. To sai abu na shida shine alhubbu fillah wal bughdu fillah. Shi ma wannan nau'i ne wanda duk mutane yawanci kamar ba su damu da wannan ɓangaren ba, wato kaso mutum sabida Allah, ka ƙi mutum sabida Allah. Ba wai kawai don mun yi takara na ka da kai sai ka ƙi ni ba, a'a, kawai in za ka ƙi ni, ka ƙi ni saboda na saba ma Allah, wato ban bin Allah ya sa kake jin haushi na. Amma in dai ina bin Allah, ko da na saba maka, in dai ina bin Allah, to bai kamata ka ji haushi na ba. Wannan yana da wahala shi ma. Sannan kuma in so ka ba dan abin hannunka ba, ba dan komai ba, sai dan kana son Allah. Ko da ka bani abin da za ka bani nake so, amma saba ma Allah kake, to bai kamata in saka waccar ƙaunar da ake yi wa mai imani dan Allah a yi maka irinta ba. Wannan shi ma na da jikin amalu saliha. Shine kenan wannan ya nuna ka zaɓi Ubangiji sama da komai, kana so dan shi, kana kuma ƙiyayya dan shi. Shi yasa ma Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce almutahabbani fillah, waɗanda suke soyayya danni, inji Allah, to waɗannan alama nabirin suna kan wani mimbari ranar tashin alkiyama, min nurin, mimbarin na haske ne za a ɗora su a kai, kuma suna nan ala yaminin rahman, a bisa daman Allah mai rahama. Da dai manzo Allah ya ce kilahuma yamin, duk hannayen Allah dama ne ba hagu. Saboda haka yana kan damar Ubangiji, saboda me? Saboda yayi soyayya dan Allah, ma'ana sun haɗu akan bin Allah, sun kuma saba saboda ɗaya ya saba ma Allah, suka wargaje akan wannan. Wannan yana nuna cewa aiki ne daga cikin manya-manyan ayyuka nagartattu. Na haka duk wanda za ka so shi, ka so shi akan ginin yana son Allah. Wanda za ka ƙi shi, ka ƙi shi ne akan ginin yana ƙin Allah, ba wai dan kawai wani abun duniya ya haɗa ku ba. Sai abu na bakwai daga cikin amalu saliha, ƙira'atul Qur'an, karanta alƙur'ani. Wannan ɓangaren da yawa hatta musulmai sun yi sakaci da yawa a kansu. Ko yau na ga wata tasha tana interview, wani shiri da ake cewa ala tariq, wato akan hanya. Haka kawai ɗan jarida sai ya fita irin tashashin Larabawa haka, kawai sai ya kawo wata tambaya, sai ya buga maka microphone ya ce ba da amsa, su kuma suna ɗauka. Wata sura suka ɗauko daga cikin surar Alƙur'ani, ‘yar gajeruwar sura, haka ma suka rubuta suratul qasira. Kawai abin da za a yi sai a jona maka a ce karanta mana wannan surar.
Mutum 12 aka yi wa interview, duk na ƙirga su Larabawa ne, ba wanda ya iya karanta surar, mutum 12. Kuma surar ita ce Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Abin zai baka mamaki. Nace to wannan ita ce duniyar Larabawa wadda kake kallon haumar da ake ta yi a yanzu. Matasan su ga sunan mutum 12, kowanne an kafa masa. Wannan ya ce bai haddace ba, wannan ya ce kuma shi kawai alam tara kaifa sai ya tsaya a gurin, ba zai iya karantawa gaban ba. Mutum 12 ba a samu wanda ya iya karanta alam tara ba. Ya jama'a, idan an shigo cikin al'ummar mu, ya lamarin yake? Ruwa ko? To saboda haka Ƙur'anin nan ba mu da wani littafi da Allah ya turo shi wanda yake da girma irin nasa, shine Alƙur'ani. Ba wani littafin da yake da kamala da girman daraja irin wannan Alƙur'ani. Shi kaɗai ne ya samu shaidar cewa duk harafin da ka karanta ana baka lada 11. Hadisi bai samu wannan ba, amma Alƙur'ani shi ya samu wannan. Kuma shi Alƙur'ani shi kaɗai ne aka samu cewa in ka buɗe baki kana karanta shi, mala'ika yana maka kiss saboda jin daɗin karatun Alƙur'ani. Amma yau jama'a da yawa fa daga cikinmu ba sa karanta Alƙur'ani. Mun dai tsaya tsakanin Daily Trust da wane ne haka, a nan dai duk muka, ban ce kar ka karanta jarida ba, amma ya kamata Ƙur'ani ma ka bashi lokaci. Ka bashi lokaci shi ma da zai samu domin ya san cewa yana da matsayi a wajenka. Kada a ji ranar tashin alkiyama a rinka wakalar rasulu ya rabbi inna qaumi yattakazu hadha alqur'ana mahjura. Ya ce ya Qur'ani ya rinka cewa ya Allah, annabi ya ce ya ubangiji na, mutane na fa sun kaurace mu alqur'ani, ba sa karanta shi. Akwai kauracewa ta karantawa, akwai kauracewa ta aiki. Duka waɗannan ba a son su. Kada ka kaurace mu alqur'ani ta wajen karatu, ta wajen yin aiki. Kuma ko da kana yin karatun alkur'ani da kyar ja kake yana ja, ka yi shi. Malamai sun tafi akan cewa ko ka san ma'anarsa ko baka san ma'anarsa ba, kana da lada, saboda qira'atuhu ta'abbudan, karanta alkur'ani ibada ce, dan haka karanta shi aikin lada ne. Dan haka dole ya zamanto cewa mutane suna karanta alkur'ani. Yana daga cikin manya-manyan ayyuka na a'malu salihat waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala yake so. Abu na takwas shine almudawamatu ala ta'a wa in qallat. Mutum ya dawwama akan yi ma Allah da'a, shi ma yana daga cikin ayyuka nagartattu, ko da aikin da yake ɗan kaɗan ne. Misali yanzu ka ɗauki nafila raka'a biyu biyu kullum dare za ka yi. Kada ka ɗauki wadda ba za ka iya ba, kada ka ɗauki wadda zai yi maka yawa. Ka dawwama akan yin raka'a biyu kacal kullun dare. Wannan aikin yana da soyuwa a wajen Allah. Manzo Allah yana cewa ahabbul a'mali ila Allah, ayyukan da suka fi soyuwa a wajen Allah adwamuha, waɗanda aka dawwama ana yi, wa in qalla, ko da aikin ya zama ɗan kaɗan ne. Wato ka zamanto cewa ka samu kana yin waɗannan ayyukan ko da kuwa sun yi kaɗan ne, ko da kaɗan ne aikin. Wannan ana son sa kuma ana buƙatar sa ƙwarai da gaske. Saboda haka kada ka ɗauka ma kanka abin da ba za ka iya ba. Misali a ce tun da ka ji wannan, yau ka kwana ko ka samu awa 2 ko wani abu kana sallah da daddare, gobe kuma in an neme ka an rasa, jibi ma an neme ka an rasa, saboda ka gaji a wancan lokaci. Ɗauki raka'a biyu biyu kai ta yi kullum. Shi yasa yana daga cikin ayyukan da ake so na amalu salih. Sannan ya jama'a, sallar dare tana da wasu amfani wanda annabi ya ambata. Daga cikin amfaninta shine tana ba da lafiyar jiki. Daga cikin amfaninta tana kore shedan. Daga cikin amfaninta tana wanke zunubai. Daga cikin amfaninta tana kawo ɗaukaka akan mumini. Daga cikin amfaninta akwai wani tanadi da Ubangiji ya yi wanda ba wanda ya san irin tanadin sai shi Allah.
Wala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Wannan ta zo ne akan sallar dare wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata, tatajafa junubuhum anil madaji. Haƙarƙarinsu yana ɗaguwa daga inda suke kwanciya suna yin sallah da daddare. Saboda haka ka dawwama akan yin aikin ɗa'a ko da aikin ya zama ɗan kaɗan ne. Abu na tara wanda Allah yake son mutane su yawaita shi, yana daga cikin amalu salihat, ada'ul amana, shine bayar da amana. Wataƙila daga an yi magana akan bayar da amana, wani zai fara tunanin ko ma'aikacin gwamnati ko wane ne. A'a, amana anwa'uha tana da nau'o'i iri daban-daban. Ana cewa idanunmu amana ne, harshenmu amana ne, hannayenmu amana ne, ƙafafuwanmu amana ne, farjojinmu amana ne. Haka duk waɗannan abubuwa amana ce. Sallah da Allah ya shar'anta maka amana ce, Alƙur'ani amana ce, aikin hajji amana ce, zakka amana ce, duk waɗannan zakka. Sannan akwai amana kuma ta tsakanin mutane da mutane. To Allah ya shar'anta tsare amana saboda tana tanadin tattalin arzikin ɗan adam. Ko a kasuwanci in ka zama mai amana, to tattalin arzikinka daban ne. Ko a sana'ar hannu kake da ita, in ka zamanto mai tsare amana, tattalin arzikinka daban ne. Mutanen da za su yi mu'amala da kai su kai labarinka a wurare daban ya sha bamban. Idan ka zamanto baka da amana, to kasuwancinka da aikinka na hannu da sana'o'inka za su gurgunce, saboda ba wanda za ka ci masa amana kuma ya kai maka labari mai kyau. Na haka daga nan kwastomominka za ka rasa su, abokan mu'amala duk za ka rasa su. Allah ya saka amana saboda ta zamanto akwai tattalin arziki, akwai samun girman daraja da ɗaukaka a cikin ta duk wanda ya tsare. Na haka ka tsare farjinka, ka tsare harshenka, ka tsare idanuwanka, ka tsare hannayenka, ka tsare ƙafafuwanka, ka tsare cikinka, ka tsare abubuwan da Allah ya wajabta maka. Yana daga cikin a'malu salihat wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake so. Daga cikin a'malu salihat na 10 shine al'afu 'anil nas, yafiya wa mutane. Kada mu zamanto marasa yafiya. Wani ya taka ni, na yafe. Wani ya mun kaza, na yafe masa. A'malu salihat. Ko saboda haka yafiya wata babbar aba ce. Amma na ga mutane kwanan baya har rigima suke akan mutuwar wani mutum, wani yana cewa zai yafe, wani yana cewa ba zai yafe ba, aka buɗe rigima a tsakanin mutane. Shi dai Allah yana son wal'afi na anin nas. Allah yana son masu yafiya wa mutane. Kuma baka san irin abin da shi Ubangiji zai maka ba in kai afuwa, in kai yafiya, kai baka san abin da Allah zai maka ba. Shi yasa manzo Allah yake cewa la tadidul afwa lil ab, afwa ba abin da take ƙara ma bawa illar rifa, sai ɗaukaka. Kuma da Allah ya ce na tanadi aljanna faɗin ta ya kai faɗin sama da ƙasa, ya ce na tanade ta ne ga masu tsoron Allah. Su ne masu ciyar da dukiyarsu cikin wadata da rashin wadatar, kuma su ne wal'afina anin nas, masu yin afuwa wa mutane, wal kadhimin al ghaiz. Allah ƙararre fito ce waɗannan na musu tanadin aljanna, su haɗiye fushinsu kuma su yafe. Na musu tanadin aljannar da sama ta kai faɗin sama da ƙasa. So ka zamanto mai afuwa yana daga cikin manya-manyan ayyuka a amalu salihat wanda Allah yake so ka aikata shi. Abu na 11 suna daga cikin kyawawan ayyuka kuma amalu salihat, nagartattun ayyuka, su ne as-sidqu fil hadis. Idan za ka yi magana ka yi gaskiya. Wani ya shahara wajen yin ƙarya, har ma alfahari ake da ita. Ƙaryarsa ta kai ƙarya. Ita kuwa ƙarya, manzo Allah ya ce kawai abin da take yi shine ta shirya ka zuwa ga fajirci. Daga ka zama fajiri to shikenan sai ya zamanto za ta kai ka zuwa ga wuta. Wato ƙarya idan ka tanade ta yin ta kake ta yi, komai naka na ƙarya ne, za a rubuta ka a wajen Allah maƙaryaci. To kuma yanzu ko mutane da suka maka rubutun kai maƙaryaci ne suka ma shaida, shaidar ta yi muni. Balle a ce hatta agun Allah ya rubuta ka cikin maƙaryata. Kuma ƙaryar tana shiryar da kai zuwa ga fajirci, fajirci shi kuma yana ja zuwa ga wuta. Wannan ɗabi'a ce mara kyau.
Don haka duk abin da za a yi, ka yi zance a sidiqu fil hadith. Yana daga cikin abin da Allah yake son ɗan adam ya aikata. Shi yasa ma ya ce a ranar tashin alƙiyama, yawma yanfa'u sadiqina sidquhum, ranar da gaskiya take amfanar masu ita. Kuma ko a karin magana na Hausawa da suke magana a wannan duniya, ana cewa ramin ƙarya ƙurarre ne, kuma ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Ba a taɓa ce maka ramin ƙarya ya ƙare ba, a ramin gaskiya ya ƙare ba, baka taɓa ji ba. Dole gaskiyar mai gaskiya tana nan. Saboda haka gaskiya gaskiya ce. A sai abu na 12, annafaqatu fi sabilillah. Wannan kuma ya shafi kuɗi. To in an ce ya shafi kuɗi, kuma wanda bai da kuɗi sai ya ga kamar za a bar shi a baya. Shi sha'anin musulunci ba wanda yake bari a baya. Yakan ɗauko sarki mai mulki, malami, yakan ɗauko talaka marashi, talaka bayi da komai, kowa yakan bashi. Shi yasa idan aka yi zancen nafaƙa, ka dafa abinci ka ciyar da mutane, to wani zai ga cewa sai da kuɗi. Amma kuma da Allah cewa ka ji tsoron wuta ko dai da tsagin dubino ne. Wata rana ma da ya bayani irin wannan, wasu suka tsaya suna ta tunani, ya ce, ah, yanzu a cikin ku akwai wanda ya kasa mallakar ƙwallon dubino? Ya ce idan ka mallaki ƙwallon dubino, tsaga ka ci rabi ka ba mu ɗaya, kai ma ka ciyar. Kullun ala hasbi malihi ko ala hasbi qadrihi, kowa akan gwargwadon yadda yake da hali haka zai ciyar. Don haka kowa ya ciyar akan yadda yake. Abu na 13 wanda ake son musulmi daga cikin nagartattun ayyukansa shine an yaslima almuslimuna min lisanihi wa yadi. Musulmai su zamanto baka zagin su, kuma baka taba kuɗin su. Harshenka ba zai zo ya zagi musulmi ba, hannunka ba zai saci dukiyar musulmi ba, ba ma ta musulmi ba, dukiyar kafiri ma ba a yadda ka sata ba. Hannunka ba zai zubar da jinin wani ba. Shi yasa idan ka duba ka ga mutum yana kashe mutum yana kabbara, wace irin kabbara ce wato? Wanda kuma kake so ka kashe din mai la ilaha illallah ne? Wani irin imani kake da shi? Gashi ana cewa al-muslim man salima al-muslimuna bi yadi wa lisani. Musulmi a definition din da annabi ya bayar, musulmi shine wadda musulmai suka kuɓuta daga harshensa, suka kuɓuta daga hannunsa, baya cutar da su. Abu na 14 shine it'amu ta'am, ciyar da abinci. Ko kadangare ka ciyar, ko kare ka ciyar, ko mai ka ciyar, in dai abinci ne ka ciyar, kullu zi kabadin raqibin ajr. Dukkan wata gaba, dukkan wata halitta da ka bata abinci ta ci abinci, kana da ladan sadaka. Shi yasa zaka ga wata mata ta shayar da kare aka bata aljanna. Wata mata kuma mai ibada ta tsare kuliya bata ciyar da ita ba aka saka ta a wuta. Dan haka ta kadangare in kana cin abinci ka gan shi watsa masa. Kullu zi kabidin ratibin ajr. Dukkan wani ma'abocin hanta ɗanya wanda take son ruwa ko take son abinci, in ka bashi abinci kana da lada, kana da ladan sadaka. Wannan yana daga cikin tausayi da mutane suke da shi. Wasu suna da tausayi su ta dafa abinci suna rabawa mutane. Abu na 15 shine ifsha'us salam ala man arafta wa man lam ta'rifuhu. Watsa sallama akan wanda ka sani da wanda ma baka san shi ba. Duka wannan ana buƙata duk wanda ka gani musulmi kai masa sallama. Yana daga cikin abin da yake saka ƙaruwar imani. Yana daga cikin abin da musulmai suke yi na son junansu. Ba wai ka tsaya yanzu sai ka san mutum daga ina yake, ko daga fatin ku yake, ko daga ina yake, sannan zaka masa sallama. Ba haka lamarin yake ba. Shi annabi cewa ka yi sallama kan wanda ka sani da wanda ma baka sani ba. A ƙarshe ma ya ce za a zo ƙarshen duniya Wasu mutane kafin alkiyama za su zo ba sa yin sallama sai kan wanda suka sani. Saboda haka watsa sallama wani abu ne wanda yake da taimako na saka soyayya da imani, domin annabi ya ce ba za ku shiga aljanna ba sai kuna da imani, ba za ku yi imani ba sai kuna son juna, ba za ku so juna ba sai kuna yada sallama a tsakaninku. Saboda haka wannan magani ne na samar da imani da soyayya da shiga aljanna. Abu na 17 ko 16, ko za mu haƙura ne kam saboda ruwa. Na ga ruwan yana ta ƙaruwa ne. Abu na 16 shine tu'inu da'ian aw tasna'ul akhraq, wato shine ka taimaki mutumin da ya ɓata. Yanzu haka kawai baƙo ya shigo ne ya zo yana neman hanyar da zai biya fita, sai ka ɗora shi akan hanya, ka ce wannan hanyar ita ce. Wannan annabi ya saka shi cikin kyawawan ayyuka wanda Allah yake so. Duk wanda ka gan shi ya ɓace yana neman hanyar da zai isa wani guri da yake da buƙata kuma bai san gurin ba, sai ka ɗora shi akan hanya, ka yi babban aiki wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake so. Shi yasa in ka ga mutum zai faɗa halaka, ko sallah kake an ce ka bari ka tsamar da shi, saboda wannan babban aiki ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake so. Abu na 17, tada'un nasa min ash-shar fa innaha sadaqatun biha ala nafsik. Kar ka yi ma kowa sharri a rayuwa, ko an maka sharri kar ka yi. Mutane ka huta da yi musu sharri, kai dai kar ka ƙaga ka ɗora ma wani. Wani sahabi an ƙirga ayyuka nagartattu sai ya ce ba da ikon ya yi ko ɗaya a ciki. Daga ƙarshe aka ce to tumitul aza da shauransu akan hanya, ya ce duk ba zai iya ba. Sai annabi ya ce masa to ka riƙe harshen ka kar ka yi ma kowa sharri, shi ma sadaka ne. Ashe yanzu idan muna zancen wani muna ta zagin sa, kai sai kai shiru ka tashi a gurin, to ka yi sadaka. To amma fa shedan da wuya ya ƙyale ka baka tsoma baki a ciki ba. Shine gaskiyar magana. So shedan shi kuma kullun yana son ina za a yi. Ba maƙiyi a duniya irin shedan wanda yake kin mutum musulmi. Shi buƙatar sa ya za a yi ka shiga wuta. Duk aikin alheri komin sauƙinsa sai ya sa maka shi ya zama mai wahala. Duk aikin shiga wuta kuma komin wahalarsa sai ya kawo hanyar da zaka ga sauƙinsa don ka samu ka shiga wutar. Shi burinsa kenan. Shi shaiɗan haka yake. Abu na 17 shine a amalun tasqulul mizan, ayyukan da suke sa mizanin ka yayi nauyi. Wannan ko kowa yana da buƙata, domin awun aiki ake a lahira. Kowa yana son mizanin sa yayi nauyi. Alqur'ani ya ce faman saqulat mawazinu fa ulaika humul muflihun. Waɗanda mizanin su yayi nauyi, waɗannan su ne suke da rabauta. Wa man saqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya. Wanda duk ma'aunin sa yayi nauyi yana cikin rayuwa yardaddiya. Da me ake nauyaya mizani? Malamai suka ce da at-tahlil, yawan faɗin la ilaha illallah, yawan faɗin la ilaha illallah. Akwai wani abu da za mu ambata a gaba, shi ma yana sa mizani ya nauyi, shine wato makarimul akhlaq, kyawawan ɗabi'u. Na biyu daga cikin abubuwan da suke sa mizani ya nauyi akwai at-tasbihu wat-tahmidu wat-tahlil wat-takbir. Su ne abin da annabi ya ce ahabbul a'mali ila Allah arba'un. Kalmomin da Allah ya fi so wato su ne guda huɗu: subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Akwai wata ruwaya da take cewa wala haula wala quwwata illa billah. To kaga kenan sun zama biyar, amma a nan huɗu annabi ya ambata.
Su ne subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kaga subhanallah walhamdulillah, manzo Allah cewa tamla'ul mizan, gaba ɗaya sikelin take cikawa. Kuma a wata hanyar na cewa kalimatani khafifatani habibatani inda Rahman, kalmomi masu sauƙi akan harshe amma abun soyuwa a gun Allah, saqilatani alal mizan, masu nauyi akan mizani, sune subhanallah walhamdulillah. Sannan a can kuma da yace hudu, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Na uku daga cikin abin da ke saka mizani yayi nauyi, almuhafazatu ala zikiri dubura sala, kiyaye azkar na gurbin sallah, wanda daga liman ya sallame ana astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Akwai ayatul kursi ko akwai subhanallah 33, akwai walhamdulillah 33, akwai wallahu akbar 33. Waɗannan suna daga cikin abin da suke nauyaya mizanin mutum. Wani lokacin wayoyinmu ma sukan jawo mana su hana mu wannan abu, saboda kafin a sallame ma wanda ya ƙoƙari ya sa a salin tana cizon sa ne, don yana jin tana vibration. Ana sallamewa ba zai iya waɗannan azkar ɗin ba, tun bai taka step ɗin farko na masallacin ba yake cewa muna masallaci ne, to daga nan ya tafi kenan, ba zai dawo waɗannan azkar ɗin ba, an wuce kenan. So kaga kiyaye waɗannan zikirin a gurbin sallah babban lamari ne wanda suna saka mizanin ka ya nauyi a ranar tashin alkiyama. Daga cikin abin da suke nauyaya mizani, as-sabru ala fuqdanil walad. Idan ka haifi yaro, yaron ya rasu ya barka, kai haƙuri akan rasa shi da kai, Allah zai sa wa mizanin ka nauyi gobe kiyama, saboda wannan jarrabawa da ya dora maka. Ba a kuka, ba a ihu, ba a wani abu, kawai an yi tawakkuli ne zuwa ga Allah. Na biyar daga ciki shine makarimul akhlaq, wato kyawun ɗabi'u. Shi yasa ma a wani hadisin manzo Allah na cewa asqalu shay'in alal mizan, abin da yafi komai nauyi akan mizani wato shine makarimul akhlaq. Saboda haka ka zamanto mai kyawun ɗabi'u. Abu na shida daga cikin abin da ke sa mizani yayi nauyi, ittiba'ul janaza. Idan aka yi sallar gawa to kai ƙoƙari ka raka shi, ka je kai sallar jana'izar kuma ka raka shi. Yana daga cikin abin da yake nauyaya mizanin mutum, hatta ya furuga min dafniha, har sai an binne ta sannan ka dawo. Wannan yana daga cikin ayyuka wato da Allah tabaraka wa ta'ala yake. Sa'annan ada'u salati alal waqti, mun gama da wannan. Sannan dawwama akan wannan. Sa'annan ilmantar da mutane alqur'ani. Mutum ya saka wasu mutane ya ta koya musu karatun alqur'ani, yana daga cikin abin da Allah zai sa mizanin ka yayi nauyi ranar tashin alkiyama. Daga ciki akwai imadatul adha, kawar da abin da zai cutar da mutane akan hanya. Daga ciki akwai kira zuwa ga addinin Allah, yana sa mizanin mutum yayi nauyi. Daga cikin abin da yake sa mizanin ka ya nauyi akwai saurarawa wanda yake cikin tsanani. Ka ba wa mutum bashi bayi da shi, kuma ka sa an kama shi an ɗaure. A'a, so ake ka saurara masa cewa ne in ka samu ka biya, tunda baka samu ba yanzu na ɗaga ma ƙafa. Wannan ɗaga ƙafar da kai, iya kwanakin da yayi bai dawo da kuɗin ba, su ne iya kwanakin da Allah yake ninka kuɗin yana baka lada a kansu. Kaga da ka sani da baka abun nan ba, da baka haɗa shi da ɗan sanda ba. Tunda in ka haɗa shi da ɗan sanda aka kama shi aka kulle, kuma ya zo ya biya ka kuɗin ka, to ya za a yi? Ai da ya kamata tunda an kulle shi kuɗin kam ya ci kuɗinsa ai ko?
Amma yanzu to da aka kulle shi, kasa aka kulle shi, kuma aka kawo kuɗin aka baka ka karɓa, kai a tunaninka watar kullewan za ta tafi a banza? Ko dai akwai shari'a tsakaninka da shi a wajen Allah? Dole dai ka yi tunani kan ko? Tunda baka rage masa komai ba a kuɗin. Da ma lokacin da ya kawo kuɗin zaka ce to tunda na sa an kulle ka kuma ka sha wahala, to mu raba kuɗin biyu. To amma ka karɓi kuɗin ka cip cip, yanzu kulle shi a banza kenan? Ina jin da za ka yi bayani watakila. Za mu wuce. Naf'un nas, amfanar mutane. Wato ka yawaita amfanar mutane. Manzo Allah ya ce khairun nasi man yanfa'un nas. Mafificin mutane shine wanda ya amfani mutane, ko da kalmomi daɗaɗa ka rinka amfanar mutane, kada ka zama kana cutar da mutane. A banda wannan akwai zikirullah, yawan ambaton Allah. Kawai ka zauna kana subhanallah walhamdulillah, ko a mota kake tuƙi, ko a yaya ne, yawan ambaton Allah yana sa mizanin ka yayi nauyi a ranar lahira. Yin azumi da qiyamul layl suna nauyaya mizani, tunda azumi ɗaya tal manzo Allah ya ce Allah ya alƙawarin zai nisanta ka daga jahannama. Sai wadda mun riga mun yi magana akan. Sannan ka yawaita gode ma Allah akan ni'imomin da ya maka. Ni'ima kuma yawanci galibi mutane suna kallanta akan wato kuɗi. Idan kana da kuɗi to shikenan kamar an maka ni'ima. Shikenan in ka rasa kuɗi kuma yanzu kamar ba a ma ni'ima ba. Amma shi Allah da ya zo magana cewa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, in kun tashi za ku ƙirga ni'imata ba za ku iya ba. Saboda kawai ka kalli halittar da Allah ya maka. Yanzu ba ana yin wani mutum mutumin mutane ba, ina jin ai ba kyauta suke rabawa ba ko? Amma kawai sai Allah ya ɗauki ɗan adam sai ya baka kyauta, kai ne babansa ya haife ka yanzu. Kuma mutum na haƙiƙa, ba mutum mutumi ba, ba artificial ko ni wane ne wane ne ba. A'a, mutum ne musamman, amma kyautarsa Allah ya maka. Kuma in ya tashi ma sai ya ƙi maka kyautar da yawa, ya baka maza ya baka mata, duk ya haɗa maka. Kyauta ce wanda Allah yake. To idan ka kalli halittar da aka maka, yanzu kana kallo kuma kana ji kuma kana tafiya kuma kana da hankali kuma kana da komai. Akwai abubuwan da likita yake ƙoƙari ya yi su, misali baka da lafiyar idanu ya duba, baka da lafiya ta ciki ya duba, baka da wane ne ya duba, ko duk waɗannan. Amma dai har yanzu bana jin likita ya iya gane inda rai yake a jikin ɗan adam. A ce ga wani bororo a cikin cikin ɗan adam, a nan ne aka ƙunsa rai. Bana ko akwai likita a nan ne? Wataƙila zai iya gaya mana ga bororon inda rai yake. Allah tuntun ya gajiyar da mutane a wannan, ya ce yasalunaka anir ruh, ya ce qul ruhu min amri rabbi. Ka gaya musu rai al'amari na ne kawai, kowa ma bai san inda yake ba. Kawai ka yarda akwai shi kuma kana da shi, amma a ina yake? A tsakarka? A uwar hanji? A ina yake? A wannan na Allah ne kawai. Wannan ni'ima ce ta abin nan, ta shi Allah Tabaraka wa ta'ala da ya mutu. Saboda haka ka dawwama akan gode ma shi Allah Tabaraka wa ta'ala akan irin waɗannan ni'imomi da ya maka. Waɗannan a taƙaice kenan, sai mu faɗi abinda in kana ɗaya daga cikin waɗannan ayyuka da muka ambata, ko kuma ka samu wasu da yawa daga ciki, mai Allah zai yi maka a wannan ma duniyar ko lahirarka. Kun san kamar yadda in gwamnati ta ɗauke ka aiki, ta san abin da za ta maka, ta ɗauke ka level O kaza, za a maka kaza idan kai aikin kaza. Iya abun kenan, wannan ita ce yarjejeniya za a biya ka. To yanzu waɗannan abubuwan da muka faɗa, me yarjejeniyarka da Ubangiji wanda zai yi maka idan ka yi su? Saboda shi ya saka ka aikin, to akwai abin da zai yi maka. Abu na farko malamai suka ce albarakatu fil umri war rizq. Wanda zai ɗauki waɗannan abubuwa gwargwadon hali ya aikata su, za mu saka albarka a cikin rayuwarsa. Rayuwa idan ta yi albarka shine ba za ta gaurayu da sabon Allah ba. Duk wasu lokuta da aka same ka, za a same ka akan bin Allah. Ko baki ka buɗe sai ka faɗi maganar Allah.
Ba za ka bar harshen ka ya saba ma Allah ba. To in ka samu irin wannan rayuwa, rayuwa ta yi albarka. Akwai wani shi duk inda ya buɗe baki sabo zai yi. Akwai wani kuma duk inda ka gan shi to a wurin sabo ne. Shi in ba sabon Allah kai baya jin daɗi. Don haka duk inda ya zagaya a rayuwa to sabo ne. Wannan rayuwa ba ta da albarka. Kuma rayuwa ce wanda take jawo mutum musifa. Sannan kuma zai sa albarka cikin arziki. So arziki shine ba tarin kuɗi ba ne arziki. Ana cewa arziki shine ka bi Allah, to ka gama yin arziki. Duk rayuwar da ta zamanto ibadar Allah ne a cikinta, to an gama samun arzikinta. Amma idan ta zamanto ga kuɗi ga sabon Allah, to wannan ba arziki ba ne. Abu na biyu da Allah zai yi maka shine zai baka al'amnu min al-khawfi wal ju'i wal kawaris. Allah zai baka dumanina, shine zai saka maka aminci. Abinda zai tayar mutane hankali na duniya, kai ba zai tayar ma da hankali ba. Ka san akwai tashin hankali ka matsa ma kanka da son duniya kuma Allah ya ƙi ya kawo duniyar, sai kai ta jin haushin kanka. Duk wanda ka ga ya wuce da mota sai ka rinka jin haushinsa, wai kai har yanzu haka kawai. Ma wani in ka gan shi da mota, saboda ka matsa ma kanka sai ka samu arziki kuma kuɗin baka samu ba, sai kai ta jin haushin mutane. Kaga mutum ya wuce da mota ka ce ka gan su barayi, baka san inda ya samu kuɗinsa ba. Ko wannan kai ka jawo ma kanka. To Allah sai ya kawar da wancan abun in kana a'malu saliha, sai ya sa maka nutsuwa a cikin zuciyarka, ka nutsu da irin halin da kake ciki, ya amintar da kai, ka kuɓuta daga komai. Sannan kawaris su ne bala'o'i da suke faɗowa a duniya, sai Allah ya tsare ka daga barinsu, albarkacin ayyuka nagartattu da kake aikatawa. Abu na uku da zai yi maka shine tafrijul kurbat, zai yaye maka bakin ciki, damuwa, sai Allah ya yaye maka ita, ya rinka saka maka farin ciki a cikin rayuwa, damuwa ba za ta ishe ka ba. Sannan akwai taisirul umur. Idan wani al'amari ka sa a gaba, ko na neman aure, ko na neman wani abu, ko na neman aiki, ko na wani abu, sai ya sauƙaƙa maka hanyar. Duk inda ka je sai ka ga da sauƙi kake samun abubuwa. To amalu saliha suna daga cikin abin da suke sabbaba maka samun wannan a rayuwar duniya. Na haka ka riƙe Allah, al'amuranka za su zamanto da sauƙi. Shi yasa ma Allah ya ce man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Wanda duk ya ji tsoron mu za mu sanya al'amuran su zamanto da sauƙi. Abu na huɗu shine al'anasu min Allah. Wato zuciyarka ba ta zama wofantacciyar zuciya ba, kullum za ka rinka samun dosana ma Ubangiji. Duk abin da ya zo sai ka ce haka Allah yi. Wato kai kullum a dosane kake da Ubangiji, ba za ka samu damuwa da abun nan ba. Abu na biyar shine zai baka at-tamakkun fi din, zai baka riƙon addini kuma. Domin ba zai yi kai ta istighfari, kana tasbihi, kana abubuwa, kuma Allah ya barka wani shawara zai saka ka ka zamanto mai riko da addini. Za a ga duk inda harkar addini take kuma a ciki kake. Abu na shida da zai sa maka shine nurul wajhi wa baha'uhu. Haka kawai sai ya rinka sa maka hasken fiska da farin ciki da jin daɗi a koda yaushe da annashuwa, kana samun walwala saboda ka abin nan. Ina jin wancan karan na taba gaya muku wani, na ce ma mun yi magana muka ce duk wanda yake son arziki da jin daɗin rayuwa to ya bi Allah kawai, ya dawwama akan bin Allah. Wani yaro sai yake son kamar ko gwada mu zai yi koyo ne, yana ɗan shaye-shaye hakan nan, sai ya tuba ya daina shaye-shaye, sai ya je yana zaune a masallaci. Ranar Juma'a ya buga sammako ya tafi masallaci da wuri, ya yi ta karatun Alƙur'ani, ya yi azkar yawa ne da aka yi sallah. An fito bakin masallaci ana tsaye, sai suka gaisa da wani, sai ce ni na daɗe fa ban ganka ba, kana nan kuwa? Ce yana nan mana. Ce to zo mana. Sai ya ƙirga 10,000 sai ya bashi, ya ce a ashe abin da gaske ne fa. Wai shi yanzu 10,000 ne yanzu ta sa ya gaskata mu kenan. Saboda haka ya cafke 10,000 ya ce abin da gaske ne fa, ashe rayuwar za ta yi daɗi kenan. In ka ci gaba Allah zai maka yafi haka. Yawa. Abu na bakwai shine quwwatul qalbi wa sabat. Allah zai baka ƙarfin zuciya da tabbatuwa akan aiki nagartattu, saboda aiki nagartattu suna sa zuciya ta nutsu da bin Allah. Wastinarul aqal, kuma zaka rinka samun haske. Akwai wani haske da Allah ke sawa a cikin zukata da kwakwale na gane shubuha idan ta zo, sai Allah ya saka maka wannan hasken, ba za ka rudu ba da ruduwar mai ruduwa.
Abu na takwas shine izzatun nafs. Za ka rinka jin kai bawan Allah ne, ba bawan wani ba ne. Wani ba zai bautar da kai haka kawai ba. Domin ka san akwai waɗanda tunda sun saki Allah, to sai su zama bayin wasu mutane. Ai ta maka abun na wulakanci da wane ne da sauransu. Tunda ka saki Allah, ka zama bawan wani, sai kai ta wulakantuwa. Abu na 10 shine wato istiqbahil ma'asi. Idan kana bin Allah, kana waɗancan ayyuka nagartattu, to Allah zai saka sabo ya zama abun kyama a zuciyarka. Kullum in an zo da aikin sabo, sai ka rinka jin wani tsoro yana kama ka, ba za ka taɓa samun shiga yadda za ka aikin sabo ba. Ma'ana za a yi ta munana aikin sabo a zuciyarka. So ba abun da ka wasa a duniya sai aikin sabo. Don haka za ka koma cikin ayyuka nagartattu kenan. Abu na 10 shine mahabbatullah. Allah zai rubuta maka soyayyarsa. Kuma in Allah ya rubuta ka cikin waɗanda yake so, yana sa mala'iku duk su soka. Kuma bayan Allah nagartattu za su biyo baya. Abu na 11 shine arrafu'u inda Allah. Zaka samu ɗaukaka a gun Allah. Yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma daraja. Ilayhi yas'adul kalimul ko tayyib wal amalu salihu yarfa'uhu. Allah yana ɗaga darajar aiki nagartacce da masu yin aikin zuwa gare shi. Sa'annan na 12, husnul khatima. Ranar mutuwa za ka yi kyakkyawar mutuwa, za ka samu cikawa da kalmar shahada. To wannan kuma shine kaga ƙarshe dukka ya zamanto nagartacce. Dan ka samu husnul khatima shikenan an gama, daga nan ka haye. Daga nan to sai kuma abu na 13 shine za ka samu murafaqatul anbiya. Akwai wani group da Allah yake yi, group a lahira. Group ɗin annabawa ne da siddiƙai da shahidai da salihai. To kana cikin salihai sai a saka ka cikin group ɗin. Yanzu ma kaga waɗanda suka bunƙasa suna buɗe group ɗin su aiko? Sai a ce wannan group ɗin na suwaye? Wasu ne wanda in ka shigo ciki ma ba za a barka ba. To kai yanzu za a buɗe maka group, a cikin group ɗin akwai annabawa, akwai salihai, akwai siddiƙai, akwai shahidai. Wa hasuna ula'ika rafiqa. Su ne Allah ya ce waɗannan group ɗin yayi kyau. Group ne mai kyau. Allah ya taimake mu. Sa'annan daga cikin abin da zaka samu a ranar tashin alkiyama shine al'amnu min faza'il qiyama. Ana samun firgita ranar tashin alkiyama da tsoro da firgita da tashin hankali. To kai sai Allah ya baka aminci a wannan ranar saboda amalu saliha da kake da shi. Waɗannan su ne ba a samun waɗannan abubuwa sai an cika sharuɗa na ikhlasi, yi dan Allah, da kuma koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, da aiki da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan su ne abin da za mu faɗi, kuma nan za mu aje insha Allah. Sai kuma wani lokaci. Wani muna fata Ubangiji Allah ya saka mu cikin waɗanda suka zamanto salihan bayi masu aikata nagartattun ayyuka. Muna roƙon Allah ya karɓa mana. Muna roƙon Allah ya mana muwafaƙa, ya ba mu dacewa da yardarsa da kuma sonsa. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.